To madalla, barkanku da ƙoƙari abokan aiki, za mu ɗora inda muka tsaya. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokan aiki, mu ne miki lale marhaban a karo na huɗu.
To na gode.
A shirin da ya gabata mun ji inda kika ce kafa ki ta yi tsanani, ga kuɗin aiki ba a samu ba, kuma wani lokacin ma ɗan bandejin da kike samu a ɗan wanke miki kafar da waye babu, ya gagara, sai dai ki je ki samu ɗan ƙyallaye kenan ko za mu ce ki tara ki rinka cusawa kafa. Me ya ci gaba da faruwa a lokacin?
To a lokacin nan haka na ringa sa pieces ɗin nan, wallahi an ta Sama'u ina tare wannan ruwan da yake wannan. Wani lokacin sai idan ko kuɗi yake samu ne haka sai ya siyo min, yake siyo min bandejin. Wani lokacin kuma ba zai siyo ba. To amma kuma da an yi ɗan abu kaɗan ko na ɗan yi jinkirin girki ko wani abu makamancin haka, in ya zo yana faɗa yana faɗa haka, sai ya dinga, ke ba kya ganin abin da nake miki? Eh, wannan bandejin kullum sai na siyo miki bandeji, irin ya ta mun gori, kin gane? To zuciyata dai ba ta daɗi, a haka dai nake haƙura dai nake ƙyalewa. To daga baya kuma sai ya ce bandejin ma ya daina siya. Sai dai siya. To nake ta fama da wannan pieces ɗin. Wallahi to ban sani ba a garin sa wannan pieces ɗin ne infection ya ƙara ƙaruwa. Dan ni dai wallahi al'azima an ta sama sai da ta kai ɓargona yana zuba. Na rantsi da wanda ya halicce ni. Eh wallahi ɓargo da maiƙonsa da komai haka ina zaune kan kujera zaki gani. Na fita daga hayyaci na over. A lokacin daga ni sai 'yata sai mai aiki a gidan. Haka zai kuma fita, kuma abincin rana da na safe ba na fasa girkawa da na dare.
A wannan zuba
A wannan yanayin da nake ciki zan yi girki, na rantse da Allah an ta Sama'u zan yi girki, zan yi wanke wanke, ke har ma in ba shi haƙin shi. Komai zan yi ba wanda kika san mace tana yi na gida, da zuciyata zan yi shi. A lokacin dai sai da aka kai mataki na ga dai abun sai da na yi wata 9 a haka, kafata ta kai ta kawo ta kai mataki. Ranan nan dai zazzaɓi zazzaɓi na kwana ina amai an ta Sama'u, sai ya raba ɗaki da ni, sai ya koma ɗayan ɗakin. Ni kuma ina ɗayan ɗaki, ba wanda ya san fa halin da muke ciki. Ni tunda na je na gaya wa kawun nan ban kuma zuwa na je na gaya wa wani ba. Na ce ga halin da nake ciki, kuma ni gaskiya ba wai irin yan uwa ba yawan zuwa suke yi, tunda ni mu ma dama tun can da muka yi rayuwar mu ba babarin mu ake yi muna irin wannan zuwa zuwan bakin gane. So saboda haka ba kai saban da wani yawanci za a yi ta zuwan maka ɗin nan bakin gane. To irin haka ina zaune ran nan dai sai na ji na kwana ina amai ina zazzaɓi, na fita daga hayyaci na. Da safe da na tashi sai na ce gaskiya in na zauna haka mutuwa zan.
To
gwara in fita daga gidan nan. Sai na tashi.
A lokacin yaran kina?
Ɗaya ce.
Ɗayan nan ce dai a lokacin?
Ɗaya ce a lokacin. Ita ce dai. Sai na tashi sai na fito. Yau wato an yi wani abu kafin nan.
To.
Ranan nan kawai yana zaune. Sai au ya dawo ya fito daga wanka sai ya ɗauko abu sai ya wullo tsakar gida.
To.
Sai ya bullo, sai ni kuma ina zaune ina bata abinci sai ban yi magana ba. Sai ya fito daga wanka ransa a ɓaci. Kawai sai ya tashi fa daga wani lokacin da asuba in zai tashi ni da sallah da faɗa yake tashi na. An ta Sama'u na rasa mene mai duk abin da faɗa. Ya kin ga irin kin gane ka rasa yanda za ka yi da mace. Gashi ni kuma ban na kasa yin yaji in tafi gida.
To a wannan yanayin ya zaki?
To sannan kuma faɗa abu kaɗan sai ya hantaro min ya dinga mun faɗa, kin gane, zagi fa ta uwa ta uba ya kutuntuma min ashar, na rantse miki da girman Allah.
To
akan ruwa a buta sai ya kutuntuma min zagi, haka dai in jure. Wannan zagi sai dai in kuka. To daga baya nan kawai wanda ba zan taɓa manta da shi ba, wannan zagi shine ba zan taɓa manta da shi ba. Kawai wai ya wullo abu, na rantse miki da girman Allah an ta sama uban ɗau abin nan ba, sai ya dawo. Sai ya zo sai ya same ni a falo sai yake ce mun baki ga na wullo abu ba? Sai na ce na ji abu ya faɗo amma ban sani ba, ai baka ce min gashi ba. Kaga shi yasa ban sani ko ajiyewa kai.
Na.
Na ce shi ma ba zan ɗauke ba tunda bai ce min gashi ba. Ba zan ɗauke ba. Ce ubana gaskiya ba zai yi haka ba. Na ce saboda yana da hankali. Na ce ba zai taɓa yin haka ba. Mahaifin naki ne yake da hankali dan abu kaza ki, dan abu kaza ki, eh ke abubuwa marasa jin daɗi, marasa ma'ana. Shikenan ke na sa kuka a lokacin nan. Na ce tuni kan gaskiya aure na da kai ya ƙare daga yau. Tun da ya min wannan zagin na tsaman nama na ce ba zan ƙara zama da kai ba.
Ga ciwo.
Na ce saboda me? Saboda kayi min abin da Ba zan ƙara ganin mutuncinka ba. Idan na zauna ma ba za mu zauna daidai ba. Gara in tafi. Kawai na haɗa kayana zan tafi, na sauke TV ne wa kawai sai ya sa kuka. Dan girman Allah in yi haƙuri, shi kansa bai san me ya same shi ya zo ya faffaɗi wannan maganganun ba. Dan Allah dan Annabi in yafe masa, yana roƙon Allah ma ya yafe masa wannan abin da ya yi, ƙazafin da ya yi wa mahaifina ko kaza da kaza, kai su je lahira a kama shi da shi da shi kaza kaza. Ya dinga kuka tuburan fa, ya je ya rufe ƙofa ya ce ka in fita. Na haƙura a lokacin, amma still dai kuma bai fasa zagin ba.
Na'am.
In abu ransa ya ɓaci zai zazzage ni, zai ɓacin rai ko me. Kuma a lokacin akwai wata ƙanwashi da idan abu ya dame ni, ko ba na zuwa na gaya ƴan uwana. Duk abin da ya min ba zan je in gaya wa ƴan uwana.
Duk halin da ake ciki.
Duk halin da ake ciki ba na zuwa na samu wata yata ko waye in gaya mata, sai dai ƙanwan nan tashi guda ɗaya. Ita ce zan je in ce mata kin ji kin ji kin ji kin ji. To dama sun san halin shi, su ma kansu shayinsa suke. Za ta ringa bani haƙuri, ta ce wani lokacin kuma ta ringa ce min wallahi in ni ce ma da ta na auren ya mutu. Ni ba zan iya haƙuri da kaza ba, ni ba zan iya kaza ba, kin gane in ta ji abu. To haka dai haka dai a lokacin da kafa nan ta yi tsanani na Anta Sama'u, sai na tattara kayana na ce to ni fa gaskiya ba zan zauna ba, baya nan. Sai na sakale mai wasiƙa, sai na tafi gida. Da na tafi gida sai na je na tadda ita ma bawan mu ba ta da lafiya A lokacin tana kwance ita ma.
a wannan lokacin.
To da na je na kwanta na kwanta na shiru, na rasa ya zan yi, sai na ƙara ɗiba dai na ban mata yar, sai na tafi gidan ƙanin babar tamu. Na je na sa kuka na gaggaya musu dai ga halin da nake ciki. To a lokacin baya nan, sai matar shi irin sai ta ce ai haka dai zan yi haƙuri in je in zauna in ci gaba da haƙuri da kafan nan har san da Allah ya kawo sauƙin ta, ai kaddara ce.
Da kafa ba a neman magani ba komai.
Shikenan dan ina fitowa ma daga gidan aka fi shi kansa kafet ɗin falon sai da aka ɗauke shi. Na dawo hankali na ya tashi an ta Sama'u, sai na hawo a daidaita sahu ina kuka, na ce ya kai ni tashar Katsina.
To kin san Katsina ne?
Ina fa. Na ce ya kai ni, kawai ji ne gara in bar garin. Sai muka tafi a daidaita sahu, ya ce in kika bar garin ina zaki? Na ce masa malam kawai ka kai ni, in ma gwara in je ma duk inda na san ba a san ni ba. Duk wulakancin da aka min wannan ba zan ji a raina cewar an wulaƙanta saboda ba su san ni ba. Amma nan fa cikin ƴan uwana cikin dangi na an nuna ba a damu da ni ba kaza kaza. Ni ban gaji da in an gaji da ni to ni ya zan yi ni kuma da kaddarar da Allah ya kaddara min zan gaji da ita ne? Sai lokacin da Allah ya yaye mu. To ya zan yi? Ba ni na dora ma kaina ba. Miji ya kaddame ka akan wannan abu. Shi ƴan uwa sun nuna sun gaji, to ya zaka idan ranka? Ita mahaifiya in na dawo na zauna a gurin ta ga yanda take ita ma ba daɗi. To shikenan sai a ranar da sai ya ce min ki yi haƙuri kar ki tafi ki bar wani garin, sai na ce to shikenan kai na Aminu Kano. Sai kai na Aminu Kano an ta sama, sai na samu benci na zauna na kwanciya ta akan bencin. A raina sai na kaddara ma kaina cewa ba zan taɓa barin asibitin nan ba har sai ran da in ko na mutu ko kuma aka samu wanda ya taimaka min ya sa na ga likita. Amma a niyyata akan bancin nan zan ta kwana, kuma ko ƴan security sun zo ba zan yi magana ba.
Abinci.
Ba abinci. In yunwa ta yunwa ai dole in mutu. Na ji gara fa kawai in mutu ma in huta. Saboda halin da nake ciki a lokacin nan. Jikina karkarwa yake yi, biki ji yanda nake rawar jiki. Na fita daga hayyaci na kawai ina kwancen nan. To akwai wani likita shi kuma da mun taɓa yin soyayya da shi lokacin ina budurwa. Sai ya zo, sai security kai ya zo. Hajiya 12 ta wuce. Ƙarfe 1 dare, kin san ba a kwana a GOPD. Me kike yi a nan? Na yi banza da shi. Yayi magana, yayi magana, na ƙi kula shi. To kawai sai Allah ya kawo wannan likita.
To.
Sai ya ce lafiya, sai ya ce wata mata ce ana ta magana, ana ta magana, ta ita ce komai. Kawai sai yana kallo na sosai sai ya gane ni. Ce wance? To yana cewa wancan nan. Sai na tashi, dama ni na gane shi. Sai na sa kuka. Ya ce ya haƙuri zo mu je office. Ishiru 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 tsaya. Sai ya je ɗauko lemu ya kawo min da snack. Na ci. Sai ya ɗauko kayan dressing. Bai ce min me ya faru ba. Ya ɗauko kayan dressing ya min dressing a kafata, ya cire tsummo karan nan. Ya min dressing an ta Sama'u. Sai ya ce taso mu tafi in kai ki gida. Gobe me ake ciki, gobe ki zo. Sai na ce to. Muka tafi ya sai min antibiotics. Hanya ya bani 3,000. Ya ce min gashi nan. Ya kai ni har ƙofar gida ya ce gobe ki zo. Na zo. Washe gari muna zuwa likita ya ce yanke kafa za a yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
An ta Sama'u na shiga tashin hankali.
Likita ya ce kafafa ta tashi daga aiki, sai dai a yanke.
To kin ce ɓargo yana zuba.
Eh, ni kuma na ce na sa hannu a cire.
Ayyo.
Na ce a cire min ita dan Allah. To wai halin ma da ake ciki, kuɗin da za a yanke kafar a ina zai fito? 30,000 kuɗin aiki, banda ma kuɗin gado. To shi kanshi wannan ma a ina ma zai fito? Likitan ya ce to ni idan akwai abin dole sai mijinki ya sa hannu da mahaifiyarki sannan za a yanke. Idan sun sa hannu ni zan biya kuɗin da kuɗin gadon da komai a yanke. Sai fa ya zo ya tada balli ya ce shi kuma bai yarda a yanke kafa ba.
Shi mijin? Bai yadda ba.
Bai fa san duk yanda aka na zo asibiti ba, kawai kiran shi aka yi.
Kika zo asibiti.
Aka ce mishi ga halin da ake ciki.
To.
Shine ya ce shi bai yarda a yanke kafa ba.
Shi miji.
Eh. Shine likita ya ce to ya za a yi? Sai ya ce wai akwai wani abokinsa. To shi kuma abokin nashi mun taɓa soyayya shi ma da shi.
Shi ma?
Kafin.
To ke da masoyan.
A'a, masoya kan akwai su kan.
Eh.
To lokacin to sai ya ce bari ya je ya samu wannan ɗin ya mishi magana, saboda shi yana da kuɗi sosai. Zai iya badawa. Wallahi ya je ya same shi ya mishi magana, har ma ya yi masa faɗa, ya ce ko dan ya ce yana so na ban so shi ba shi ya sa kaza kaza, yanzu zai ki taimaka min kaza kaza. Ana buƙatar 500,000, aka ce idan aka bada kuɗin nan insha Allah aka min aiki zan samu sauƙi. Mutumin nan ne ya bada 500,000.
Wannan na daɗin nan.
Eh wallahi.
Na bayan nan wanda Nan.
Eh wallahi. Ni kuma ba ke abun da zai baki haushi akan taba na kishi.
Eh, shi kuma nakin ba.
Kuma still na zo na aure shi kuma ashe shan taban ma yake yi, na manta ma ban gaya miki ba. Eh.
Aikin ce ana zance kun taɓa.
Ashe sai na ringa kama shi akan taban nan in gaya miki. Muka hau zama muka dinga runguntsumowa akan taba.
Akan taba.
Eh, in gaya miki shi ya bada 500,000.
Shi wancan ɗin.
Wallahi ya bada.
Allahu akbar.
Aka zo aka mun aikin nan, wallahi an ta sama abin da zai baki takaici, kuɗin man da zai zo asibiti.
Eh.
Ya zo ya duba ni, a cikin kuɗin nan ya dinga ɗauka.
A cikin kuɗin naki.
Da aka bayar a mun aikin.
Eh.
In zai zo duba ni a ciki zai ɗau kuɗin man.
Da zai zuba ya zo.
Har aka sallame ni, in za a kawo ni diresin a cikin wannan kuɗin zai ɗauka ya kai ni diresin.
Ba nashi a ciki.
Ba nashi a ciki.
Amma ba kya tunanin ko ba shi da shi?
Kin ga akwai rashin shi, akwai kuma rashin sanyi.
Ta.
Saboda ai akwai abin da bai fi ƙarfin ka ba. Akwai wanda ya fi ƙarfin ka. Yanzu buƙatar ₦200 a lokacin da aka min aikin nan. To wannan yanayin zamantakewa nan da muke da shi na ringa masa komai, na ringa fitowa na ce ba na burge ka, ba na kaza, na ce dan Allah dan annabi mu haƙura da wannan zaman. Zai fi mana alkhairi, saboda wallahi sai da ta kai har tauna idan ina cin abinci ya ce ban iya tauna ba. Ina shan ruwa ya ce shi wallahi da asusu fa fari ko cikin dare. Wallahi azimu kawai anta Asma'u. In fa gayu ne fa na ninninka shi.
To, aikin son sai su gayan gayan ko kuma kwat kwat Ya kike yi to?
wallahi tallahi ba haka bane ba. Kawai dai abu ne dai irin nashi, kin gane?
Ana ji amma kisa akwai wani tauna.
Na kasa wallahi ba aji.
Kisa akwai wanda yake tauna ki
Ni abin ne na kasa ma gane inda ya dosa.
Daga baya haka ko tun farkon haɗu.
Ba abin da zai baki mamaki, kafin fa mu yi aure fa ina cin abinci a gabansa. Ina shan ruwa.
Kisan soyayya wataƙila sai ya miki kara.
Kuma har muka yi auren ma muna ci. Yana ci, yana ji, amma me? Ai in kika yi la'akari da wayancan abubuwan da na gaya miki a baya an yi, ya ce shi baya so. Ai wayancan ba abu ne da bai kamata ba. Na yi shi, kin gane?
Haka ne.
Ya nuna shi baya so. Ban burge shi ba. So don haka wayannan din ma zai iya cewa ban burge shi ba.
Taunar Da shan.
ko baya so.
To ya kike
Saboda kawai dai shi ni ban san me ya faru ba. Komai dai ne kawai zai ci, saboda shi kin gane, kin san abu idan kana jin kawai haushin abu, to komai ma yayi baka haushi zai, saboda shi yana ya rasa yanda zai yi da ni, kin gane? Idan ya zo ya ce min kawai ya sake ni tashin farko, saboda unguwar mu ɗaya. Akwai mutane da yawa da za su yi challenges ɗinsa, saboda me ya aure ni da kaman da ƙoshin lafiya ba kaman yanzu ba, za a ce saboda lalura ya rabu da ni, kin fahimce ni? To shi yasa ya zauna da ni, amma kuma ba zai iya controlling ɗin kanshi ba.
Gashin kuma ke.
Yawwa, ya ce to bari ya saboda abin da zai baki mamaki, ko akwai kuma sanda na ce zan je in duba mahaifiyar shi ba ta da lafiya, yace idan na fita in tafi wani gurin. Duk abin da na nuna zan yi irin na ƴan uwansa ba na burge shi, baya so, baya son alaƙa ta da ƴan uwansa kwata-kwata.
Na'am.
Saboda me? Saboda yana tunanin duk ranar da ce zai rabu da ni kasu kasa ganin goyon bayansa, kin gane? Saboda yanda suke ƙaunan nan nawa, idan aka tafi a haka, kin gane? To ya dinga nuna Baya son mu'amala ta tsakanin na da ƴan uwansa, ni kuma ina ta ƙoƙarin sai na kyautata irin abin da dai ya kamata a ce, kin gane, kamar yanzu in mahaifiyarsa yanda nake zaƙewa akan ƴan uwansa sai ya dinga gwale ni.
A kansu.
Eh, a kansu yana nuna, kuma baya bari na in je gurin su. Ba zai taɓa banni in je gurin su saboda me? Saboda akwai kawunansa da matan kawunansa. Wallahi ina ga akwai wa'inda har muka rabu ban taɓa zuwa inda suke ba an ta sama. Saboda me? Saboda ban san ina ga ashe shi timing yake. Kin gane, ina ga ya kaddara wa kansa cewa yana son ya rabu da ni, so ya rasa yanda zai, amma idan ya dinga haka, kin gane, ai za su dinga jin haushin bana zuwa. Akwai wanda suka haihu ya ki bari na miji. To kin ga wannan duk sai da ya saka suka fara jin haushi na akan wani, saboda akwai lokacin da mahaifiyar shi ma ta faɗa. Take cewa ke ba kya son zuwa gidan ƴan uwanki, ƴan uwansa kaza da kaza. Nace wallahi ba laifi na ba ne, laifin sa ne. Ko kaza ko kaza, kin gane irin wannan abu. To a lokacin da duk su suka dinga ganin laifi na, ni ba na son zumunci da su, amma kuma a zahirin gaskiya wallahi al'azimu shine an ta sama.
Na'am.
Ba laifi na ba ne ba. Amma ya dinga hana ni. Ya dinga hana ni. To akan wannan ma mun yi abubuwa da dama da shi, saboda yana ganin kamar idan na je zan gaggaya musu abin da yake faruwa tsakanina da shi, kin gane, ko za a ga rashin kyautawar shi ko wani abu makamancin haka. To irin wani, saboda akan yarinya mawa, kin ga yarinya sikilar shekarar ta 2, tun kanta shekara 2 yake mata dukan da ya wuce misali.
Ita yarinya?
Eh wallahi, anti Asma'u, in ya kama ta Da rashin lafiyar nan, akwai lokacin da likita ya ce jikinta ya buɗe jikinta duk taban shata bulala ne.
Da rashin lafiya? Subhanallah.
Ya ce meye wannan? Na ce babanta ne da ke ta. Ya ce in kuna son yarinyar nan to ku daina mata irin wannan dukan. Na zo yana faɗa, na ce likita ma fa ya ce, wallahi tallahi daga cewar likita ma fa ya ce ɗin nan da ya samu takalmi na sakato ya kama yarinyar nan ya dinga kifa ta a jikin bango, ya dinga dukanta. Idan likitan shi ya haifan masa ita sai ya faɗa. Ke duka dai na wuce ka'ida. In na je na kai ƙara, sai mahaifiyar sai ta ce wai ke ki dinga bin wannan ɗin babanki tunda kin san halin shi, ki daina mai abin da zai, dan Allah abin da ya kamata kenan. Yarinya yar ƙararrama kai mata wannan dukan? Ai idan to in naje na kai ƙara ma ba a ɗaukan action gaskiya. Saboda ban sani ba ashe a gefe ga abubuwan da yake zuwa yake ce musu, ga abubuwa ko ban sani ba wani abin yake gaya musu ko meye, ni na rasa gane kan. Amma dai ba sa dai son ganin laifin shi.
To.
Su ba sa ganin laifin shi.
To a lokacin bayan an dawo aiki kin ce kika same shi ka ce sauwaƙe miki.
Yawwa.
Mu koma.
Ya ƙi. Ya ce shi wallahi ba zai wannan ɗin, saboda lokacin da na aka gama aiki kuma sai jiki yayi kyau.
Eh.
Eh, na dawo da kyau na.
Kika murmure.
Na murmure. To sai ya ji ba zai fa iya rabuwa da ni ba a lokacin.
Kafa ta warke.
Kafa da sauƙi an yi aiki.
To.
To a lokacin kuma an ta sama'u muka koma. Da muka koma ina ga ba a daɗe ba, kafa bata gama sauƙi ba na ƙara samun ciki.
Wani ciki kika ji wannan sainin yar baiwa.
Wallahi. Ranar da na samu ciki na ce masa wallahi an samu ciki.
To.
Ke me yasa kike haka? Na ce wallahi kya jawo wa kanki da bakinki. Na ce ai na jawo, ko ma dai meye dai na jawo gashi na. To ciki fa ya bayyana kuma.
Na biyu.
Wallahi na biyu. Na samu ciki. To an ta sama'u. Gashi lokacin kafa ta rikice, an ce za a ƙara min wani aikin. Aka ce to tunda na samu aka ce za a yi min da shan ƙashi.
Bayan wancan? To.
To kafin suka ce to ba zai yiwu ba tunda na riga na samu ciki. Sai dai a bari na haihu. Na rantse miki da Allah an ta sama'u, tunda na samu cikin nan ya girma nake ban taɓa tashi tsaye ba sai da rarrafe.
Ba kya tafiya?
Wallahi ba na tafiya.
To.
Ta sama'u da rarrafe nake shara.
A gida?
Da rarrafe nake mofin. Da rarrafe nake wanke-wanke. Da rarrafe nake fita in buɗe ƙofa in an bugo.
An bugo.
Da rarrafe na keken ɗinki na mai da shi na hannu.
Da tun da kafa ta A haka.
Na ci gaba da ɗinki na. A haka ga ciki ga rarrafe gwiwata.
Eh.
Yanzu na ɗaga miki zaki ga yadda ta yi.
Saboda rarrafe.
Eh, ta fashe.
Ba za ki iya tashi Ta fashe.
Ta yi rami, ba zan iya tashi tsaye ba.
Subhanallah.
Ta fashe saboda wannan rarrafen. Amma na rantse da Allah akwai lokacin da in na fito da safe. Jan gwiwa da nake in na dasa na ji zafi sai in sa takalman sa haka.
Na gane.
A kafa in ya fito baki ji masifar da yake ba, zan kashe mai silifas.
Takalman da kika saka. Ha?
Da wannan gwiwa ta zan kashe mai silifas. Zan lalata mai silifas. Shi silifas ne ya dame shi ma.
Ta.
Kuma bai taɓa sau ɗaya a kan kansa ya zauna da ni ya nuna cewa ina tausaya miki halin nan da kike yi ba. Wallahi bai taɓa yi.
Bari ko ɗan miki
Kuma in ban kawo flat Waye ba na kawo mai kayan abinci, wallahi sai ya ce biki ɗauko cokali ba.
A rarrafa.
A rarrafan nan zan koma in je in ɗauko, na rantse miki da girman Allah.
Tun da wata 9.
Kuma eh, wata 9 nan da na ɗauka cikin yaron nan, ai ya ma fi ƙarfin wata 9, dan har na haife shi da wata 3 ina wannan rarrafa.
Kasa tashi kika komai?
A'a, kafan ne, kin gane kamar idan sawu?
Eh.
To kamar a ce idan sawun nan ya rugurguje.
Na gane. Inna lillahi.
Kin ga ai kafa haka za ta zama.
Eh, haka za ta zama.
Ba za ta taɓa tsayawa ta tako ba. To haka kafa ta zama.
Sai dai eh. Inna lillahi.
Sai aka ce sai an dasa wani ƙashin A gurin.
A gurin.
To kin ga ba zancen tashi tsaye. In kin tashi ma lankwashewa za ta yi. Ba zai ma yiwu ba. Gashi a lokacin ma ana dressing.
Ba tashi.
Gurin bai gama warkewa ba. Kin gane?
Eh.
To a lokacin nan kuma wallahi a fuskanta a sama ba na ganin tausayi.
Eh.
A fuska ya nuna min cewa yau ina tausaya miki halin ni, kin san ina da wani mashirme. Ni fa na amince duk in ci wannan wahala in dai zaka gaya min magana mai daɗi.
Ai soyayya.
Eh, ni kin san matsala ta kenan ni kuma. Ni da a ce a lokacin nan yana nuna tausayawa. Ko kuɗin ma ba zan damu da shi ba wallahi. Ya damu da wai in ce sai ya yi min kaza, ba na damuwa.
Haka.
Ni dai kawai kulawa. Kin gane? Wani lokacin kuma wannan dan yanzu da na fara zazzaɓi fa sai masifa tsakanina da shi.
Ke da shi.
Sai ba zaman lafiya. In kin ga mu muna zaman lafiya to lafiya ta kalau. Amma yanzu nan nace masa zazzaɓi ya kama ni, yanzu zai sha kunu. Yanzu zai sha kunu. Sai an kai an koma ya ce shi mashin ɗinsa ba zai iya ɗauka ta ba. Ya kai ni asibitin.
A rarrafa?
A'a, in na ce ya kai ni asibiti.
Eh.
Shi mashin ɗinsa ni na san dai mashin ɗina ba zai iya, mashin ɗinsa ba zai iya ɗauka.
Nauyi kika yi. Lokacin kin faka iya?
A'a, kamar da yanda nake ɗin nan ne.
Kuma wani mashin ne ba zai ɗauki?
To To saboda Allah, to saboda Allah da Adam.
Ko keke ai sai ya ɗauki. Ko ni sai na goya ki.
To kawai dai ba za dai a ɗauke kan bane. Ya rasa me a ƙarshe ai a bashin ɗin yake kai ni kuma. In na ce to ya je ya ɗauko a Daidaita Sahu. Shi ba shi da kuɗin da ya hau a Daidaita Sahu. Ke a haka fa sai mun dinga masifa. Ina rashin lafiya sai ta kai ta kawo ina mayan mai da magana, kin gane? Saboda na kai bango an ta sama sai na ga na rasa inda zan tsoma kaina. Da me zan ji? Jarabawan da Allah ya ɗora min na lalura zan ji da shi ko kuma kai masifarka?
Ga yarinya ita ma har a wannan lokacin ana ta yi?
Ga yarinya ita ma tana ta fama. Ka kuma ki yadda ka je ka kai a kai ta clinic a dinga mata.
Ga duka.
Har ta kamu da ciwon hanta ba mu sani ba.
Ita yar?
Eh, a ƙarshe shine ma ajalinta.
Ta mutu.
Ta mutu. To da safen ya mata wannan dukan ta fito ta ce abba ya ce na'am, ta ce dan Allah ka yafe min abin da Ita da kanta ƴar ƙaramarta da ita.
Ita da wannan ƴar yarinya? Eh.
Saboda ta ga yana fushi ta ce ya yafe mata.
Eh.
Ya ce ya yafe, ashe tana jin a jikinta mutuwa za ta yi. Ina ga da zancen nan washe gari aka kai ta asibiti.
Eh.
Sai gawarta aka da ita.
Ta, ma sauraro, bari mu jirkice daga nan, ko in ce bari mu dakata, abokan aiki gare ku.